Na ji munkirai sun kasa shiru. Ka san dama muna sane muke rankwashe su a inda za su ji. Ka san ai sun san mu ba ihun ka banza ba ne. Ai idan kaga kana ta marin mutum bai komai ba, to bai maru ba ne. Kaga bai gudu ba, bai rama ba, to bai maru ba. In ya san ba zai ramu ba, zai gudu. In ko zai ramu, to zai rama. To amma da yake su dukan ya musu yawa, mutum ne an muntsine shi, yana tunanin ya zai, sai ya ji rankwashi. Zafin rankwashin bai ƙare ba sai a naushe shi. In aka naushe shi bai gama ba, sai a tsinke shi da mari. To kaga sai ya rasa wanne zai tare, can kuma sai ya ji sanda, amma duka da hujja. An gane? To kwanan nan akwai al'amura da suka faru wanda yake munkirai sun tattara makircinsu a guri ɗaya, irin fakiduni jami'a ɗin nan suka yi, suka kalli gabas, suka kalli yamma, suke ganin wato abin kamar zai musu yadda suke so, sai Allah ya karya su. To a cikin abin da suke yi yanzu shine ba su da aiki sai tufka da warwara. Duk wani abu da ka san da sun dage sai an yi, to yanzu su suke karyata kansu. Kaga wannan ai babban abin farin ciki ne. Mutum ne ya zo ya ce maka ai kaza ba zai yiwu ba sai da kaza, kuma can sai ka ji shi yana cewa yin kazan nan ba daidai ba ne. Kaga ai yanzu ya hutar da kai ko? Wai kwanan nan malam, saboda tsabar rashin kunya, wannan shehun kwarkwatan na Triumph shine wai har yake da bakin magana akan muƙabala. Kai yanzu dan Allah, ba dan ana wa munkirai tarbiyyar rashin kunya ba, yanzu wannan ya isa ya ƙara kallon irin al'ummar Annabi ya ƙara ko tari? Mutumin da gabar da yamma, kudu da arewa ya kasa kataɓus, gaba ɗaya ƙungiyarsa suka rasa yadda za su yi, ya gudu ya fice ya bar ƙasar, ya dawo ya kasa zama a garin, yau yana nan gobe yana can, sai da ya samu ya faki ido ya rabo, wai zo ya zauna yana cika baki. An tara mai malamai ya yi muƙabala a ina? Kai da na ce a danka maka ni, ka bi da hanyar da ka san hakan ba zai yiwu ba, saboda ba ka so ka shigo hannuna. Na yi roƙon a bani kai, kuka yi duk yadda kuka yi, hakan bai yiwu ba, saboda ka san za ka kwashi kashinka a hannu. Shehun kwarkwata. Eh? Aka zo aka zauna aka shirya abin da aka shirya, aka ce to a tambaye shi. In an tambaye shi, in ya ba da amsa ba musawa kuma ba maimaita tambaya. Da za ka tambaye shi yau yaushe, ya ce yau ranar babbar sallah, to haka za a wuce. Don Allah wannan mukabala ce? Da za ka ce wani gari ne nan, ya ce Amerika, a fa yanda aka tsara haka za a wuce, ba maimaita tambaya, kuma sannan babu musawa in yayi tambaya, kuma ai tambaya ba marji'i, baya iya ba da marji'i. Kuma aka gama a haka, an sa mai hagu da dama ana bakin ɗin shi, har da mai fakar ido yana cusa mai takarda. Ko ba gani ba jama'a? Wannan ce mukabala. Haka ake mukabala a garin gaba gaba, saboda kai baka taba mukabala, baka san yadda ake yin ta ba. A gaban jama'a ba, a gaban kyamara yana mika mai takarda, wai yana nufin ya faki ido ne. Da Allah in banda ba kauyewa zai wannan? A gaban kyamara ka mika takarda kuma ka ce ba gani ba. Kana ji fa, wannan na kan da har din me ya ce? In kana ga za mu muƙabala ne mu maku da shi, ba haka ya faɗa ba? To duk bayan ya gama wannan sai yake maganar akan zuwan mu Jos. Amma bari mu fasa magana tashi sai mu biya mai karatu. Kwarai da gaske, ka san sai ana biya musu, ba za mu masa da jahilci ba.
Ya je neman haɗa kai da arna. Sha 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 a sha sha, ana maka dariya baka sani ba. Yau da mutanen Jos zaka je ka cewa wai musulmi ne suke faɗa da arnan Jos. Ai ko arnan Jos ya san ƙarya ne ka ce wai musulmi ne suke takararsa da faɗa. Ko arnan Jos ya san in dai zai wa kansa adalci, wallahi ya san ƙarya ne, mutumin Jos ba musulmi ne suke faɗa ba ke haɗa ta. Arnan Jos ne. Abin da zai tabbatar maka da haka, lokacin mulkin Obasanjo.
Ko ji abin da yake faɗa, yana magana ne akan zuwa Jos, cewa wai an ce musulmi ke takala arna. Dan Allah, in banda baƙin masharranci, a ina Malam Masussuka ya ce musulmi ne suke takalar wanda ba musulmi ba a cikin wannan maganar. Da Allah a kawo wajen. Ni ma na sa 500,000. Ka kawo inda Sheikh Yahaya Masussuka ya ce musulmi ke takalar wanda ba musulmi ba faɗa a Jos, kawo gurin, na sa ma 500,000. Tunda ku ba za ku iya ba da tamu ba, mu kana kawowa ka aje akawun nan ba kawai za mu tura ba, ba sai ka zo karɓar kashi ba. Ku sa abin da ba za ku iya bayarwa ba. Baka ga fuskar shi kamar zai yi kuka ba? Suna tunanin mu a lamba 10 ne, sai suka same mu a lamba 100. Billahi lazi. Bai ja daidai ba. Ai in dai ayar Qur'ani ce, in dai ayar Qur'ani ce, haramun alaihim ne su karanta ta daidai. Baka ji mai inna anzalna alaykal kitaba ba? Baka ji mai litubayyana lahum ba? Kaga mutum ya gama kuma ya ce wai dama shugaban nasu kwata-kwata. Ai Sheikh Tahir Bauchi Barga ya gama magana, sai ya yi bayanan, ya yi bayanan, sai ya kalli jama'a cikin masallaci ya ce wai a ina muke? Shi bai ma san inda ake ba, ya ce a masallaci muke. Wai mutum yana karatu yana tambayar jama'a a ina muke? Oga kwata-kwata. To, bari mu biya maka karatu. Na farko, Kirista ya je wajen musulmi ko musulmi ya je wajen Kirista, akwai shi jingim a littattafanku da kuka rubuta, kuka ce tun a zamanin Annabi. Kun rubuta a cikin littattafanku. In dai laifi ne, wa za a fara tuhuma? Na farko, ai akwai kissa ta wafadun Najaran. Wafadun Najaran sun ce wasu Yahudawa ne, wasu wato Kiristoci ne a zamanin Annabi suka zo Madina wajen Annabi, Kiristoci, kuma da lokacin ibadarsu yayi, Annabi ya ba su masallacin shi suka yi ibadarsu ta Kiristanci. Wafadun Najaran a littattafanku yana nan a cikin Asira ta Ibn Hisham, ya zo a cikin Albidaya wa Nihaya ta Ibn Kathir, ya zo a cikin At-Tarikh na Tabari, ya zo a cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairul Ibad na Ibn al-Qayyim al-Jawziya. Wafadun Najaran, Kiristoci, a littattafanku kuka ce sun zo wajen Annabi Madina lokacin ibada su yayi, wadda suke a coci, wai Annabi ya ce ga masallacinsa su shiga su yi, kuma suka shiga suka yi, har wasu a cikin sahabbai ba su daɗi ba, Annabi ne ya musu izini. To, Shehu Kwarkwata, baka san wannan gurin ba ne? Shehu Kwarkwata, na tabbatar baka karanta asira ta Ibnu Hisham ba. In ka karanta sira ta Ibnu Hisham, ba za ka yi wannan maganar ba. Na tabbatar baka karanta Albidaya wannan Nihaya ta Ibnu Kathir ba. In ka karanta Wafadin Najaran a cikin wannan littafin, ba za ka yi wannan maganar ba. Idan ka karanta a Tarikh na Tabari, ba za ka yi wannan maganar ba. In ka karanta Zadul Ma'ad na Ibn al-Qayyim, ba za ka yi wannan maganar ba, dan sun kawo wannan kissar. To, watakila littattafan sun maka girma, waɗannan baka karantawa, ba mu sani ba. To, tafsiran da kuka fi karantawa, ina tafsirin Ibn Kathir? Ina littattafan ku? A cikin tafsirai suke kawo wannan kissar, ba wai a cikin waɗancan littattafan kaɗai ba, yana nan jingim a tafsiransu. Ku duba su tafsirin Ibn Kathir, tafsirin Tabari, su tafsirin Shankiti, Adwa'ul Bayan fi Idahil Qur'an bil Qur'an, a ƙarƙashin aya ta 61 a cikin suratu Ali Imran, faman hajjaka fihi min ba'di ma ja'aka min al-ilmi fa qul ta'alu nad'u abana'ana wa abana'akum. Sun kawo wannan kissar ta wafadun Najran, inda Kiristoci suka zo Madina suka yi ibada su ta Kiristanci a masallacin Annabi. A cikin tafsirai na Qur'ani suna cewa ma wannan shine sababin nuzul na saukar wannan aya, kamar hajjaka fihi, aya da take cikin suratu Ali Imran, sura 3, aya 61. Ba kwa karanta tafsiranku, ba kwa karanta littattafanku, ba kwa aiki da maganar salafun salihin da kuke faɗa. Ƙarya kuke, ba da ita kuke aiki ba. Ko da ke salafun salihin ma canja musu maganganu suke.
Kwanan nan Sheikh Ibrahim Sheikh Bayir Bauchi Khalifa, a wannan zuwan da muka yi Bauchi, ya ce mafi yawan littattafai sunan ne, in ka buɗe abin da yake ciki da yanzu ba shi ne a ciki ba. Ya ce kamar tafsirin Alusi, ɗauki ka buɗe ka gani. Ya ce sunan ne kawai, an canja karatun, saboda waɗannan munkiran su suka buga kuɗi suka yi maɓaba'a daban-daban inda ake buga littattafai, abin da suka ga dama wallahi suke bugawa, abin da suka ga dama. Manufarsu dama sai sun jirkita addini. Kuma aka yi rashin sa'a aka bar musu bugawa. Ƙur'ani ma wallahi dan ba zai canju ba ne, in ba dan haka ba wannan ayar rajamu wallahi sai sun saka ta. Maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah, munkirai, mutanen banza, fitinannu kawai, ku zo ku addabi al'ummar musulmai. Billahi lazi, marasa kunya lamba farko. To ai ga mu ga ku, ga mu ga ku. Inda wanda ya isa a cikin ku ya zo ya karyata cewa wannan maganar da na faɗa ba ta cikin littattafan nan, da ranar sai kuma da professor zato makaranta. Shi ma professor zato wallahi sai kuma da shi makaranta. Karatun da za a biya muku sai ya koma makaranta ya tambayo me ake faɗa ne. Gashi dai na kawo wafadun Najaran, kiristoci a cikin littattafai na munkirai an kawo a cikin tafsirai sun zo masallacin Annabi ya ba su sun yi ibadarsu ta kiristanci a ciki. Eh, yana nan a littattafanku. A yi mana tafsirin ayatul mubahala, a faɗi sababin nuzul ɗinta, malamanku sun kawo a cikin tafsirai. Ba iya nan abin ya tsaya ba. Na farko tun kafin a je wannan, sau biyu wai sahabbai na yin hijira suna guduwa wajen kiristoci. Sau biyu a cikin littattafansu ba. Hijirar farko har da 'yar annabi suka kawo. Hijira ta farko zuwa Habasha wajen Najashi, suka ce an je maza 12 da mata 4. Daga cikinsu akwai Usman bin Affan, sun ce sarkin annabi ne ya auri 'ya'yan annabi guda biyu. Akwai Ruqayya bintu Muhammad, 'yar annabi ce, matar Usman bin Affan. Shi yasa ake ce mai Zunnuraini, ma'abocin haske guda biyu. Ya auri 'ya'yan annabi guda biyu, ɗaya ta rasu ya auri ɗaya. Kun ce sahabbai sun tafi Habasha wajen kiristoci, sarkin ma kirista ne, sun je neman mafaka, sun yi hijira. Akwai Abu Salama a cikin wanda aka hijira nan ta farko da su, akwai Ummu Salama, akwai Mus'ab bin Umair, an gane, akwai Abdurrahman bin Auf. Hijirar farko da aka yi, shi ma wannan yana cikin wannan littattafai. Hijira ta biyu akwai Jafar bin Abi Talib, wannan dan uwan annabi ne ba, dan uwan Ali bin Abi Talib ne, a tarihi suke kawowa, da shi aka yi hijira da umarnin annabi zuwa wajen kiristoci. Yanzu dan Allah in munkirai suna da kunya, masu ƙarya sunna sun ce wani ya tafi wajen kirista? Bayan Ja'far bin Abi Talib akwai Zubair bin al-Awwam, akwai Ummu Habiba, akwai Suhaibun Rumi a hijira ta biyu, wanda wannan wajen mutum 80 aka yi ta. Akwai Abdullahi bin Mas'ud. Duk littattafan hadisan nan in ka buɗe ka dinga ganin hadisin sa kenan. Ana Abdullahi bin Mas'ud babu, ana Abdullahi bin Mas'ud, ana Abdullahi bin Mas'ud. To da shi aka yi hijira zuwa wajen kiristoci zuwa Habasha a cikin mutum 80, hijira ta biyu a cikin littattafan munkirai suka kawo. Ba su ƙarya sunna, maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Wallahi tallahi, ai tunda muka gano ku kun shiga uku. Ai maƙiya manzon Allah wannan taken ku ne, an buga mai stamp, har ku mutu ba za a daina kiran ku da wannan sunan ba, saboda an gano al'ummar musulmai sun gano haka kuke. Musulmai sun haɗa kansu sun ware maƙiya manzon Allah. Na ji daɗin wannan sosai, nake jin daɗi. Wannan shi ma wannan kissar tana nan a cikin sira ta Ibnu Hisham din, ta zo a cikin Albidaya wannan haya, wannan hijirar da muke magana ta zo a cikin tarihi din na Tabari, akwai at-Tabaqat na Ibnu Sa'd ta zo a ciki, sannan ta zo a cikin Zadul Ma'ad din fi Hadyi Khairul Ibad, sannan ta zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum. Duk in ka duba wannan littattafan sai ka ga wannan maganar da na gaya maka. Wanda bai gani ba, in ba a gani ba a kai ni kotu, na zo na buɗe na karanta, na kama hannunka na dora a kai. Eh? Ƙarya kawai. Yanzu dan Allah, in munkirai suna da kunya, wanda ya kawo wannan a littafinsa shi zai dinga zargin wani ya tafi wajen Kiristoci, ya tafi wajen Kiristoci. To ina kace so aje? Eh? Bayan nan ma har wannan ɗan gadon ƙayan na je shi yana maganar wai ya bar ƴan uwansa musulmi, wai ya tafi wajen Kiristoci. Ƴan uwansa ba musulmai, dama ai musulmi ne?
Suna addini bai tafi wajen Kirista a coci ba ya mai ta wani suna su ke yana tare yana zargi musulmi, yana suka yan uwansa musulmi, yana neman goyon bayan Kirista.
Wai yana sukan ƴan uwansa musulmi. Eh? A ba nan Imamu Ahlul Bid'ah ya ce arna ne in ma mabiya Qur'ani suka sallah ba a karɓa ba. Yanzu an dawo da mu musulunci kenan. Wato kutufan ya muku yawa, kun ji kutufo ta sama ta ƙasa kenan, yanzu kun dawo da mu musulmai. Waɗannan mutanen yadda ka san su za su yi hisabi. Wani arne ne, wani musulmi, wani ɗan bid'a, wani kaza, wani kaza. Wai a cikin masu jan bakin su ba akwai wani gauɗe da yake hawa kan mambari, har da wai na da alarama mai kai mai mutane wuta. Ce alarama kai su, kai suka dawo, kai su. Wai shi kuma alarama yana kai su yana dawowa. Dan girman Allah. Alarama kai su, tura su. To dama shi alaraman mala'ikan wuta da shi? Hisabi yake yi? Kai! Mutanen da malam sun raina wayan mutane. Wai ya tafi wajen Kiristoci, ya bar ƴan uwansa musulmai. Kun ce mana mu arna ne, kun ce mana zindiƙai, kun ce ƴan ƙalaƙato, kun ce ƴan tatsini, kun ce kaza, kun ce gwanda Kiristoci da mu, kun faɗi abin da kuka faɗa. Wayancan kun ce ƴan bid'a, Kiristoci kun ce arna. To kun ga mutane, ina ruwan ku to, tunda da ku gafarta ba ma cikin ku. Yanzu dan Allah in ka ga ɗan iska ya da ɗan iska, ina ruwanka? In dai da gaske ka da ɗan iskan ne. Sai ka ga alaramma da alaramma suna tukuri, to ina ruwanka? Tunda kun ce ku kaɗai ne musulmi ko? Sai ku je ku riƙe, sai ku ban mu, mu ma sai mu harkar gaban mu. Amma da yake gogaggun makirai ne, sun saba makirci, sun gano sagin da yake gurin. Eh, ai ka san Hausawa suka ce mugu shi ya san makwantar mugu ko? Sun gane me aka yi, sun gane yaran, kai kake gefe baka gane ba. Sun gane me aka yi, saƙon ya je. Wallahi sun matalla, wani in ka sake wani zaka je ya bindiga a ɗaki wallahi saboda bakin cikin wannan abu. Kai kake gefe baka san me aka yi ba. Su da ake da su wallahi sun san me aka yi. Kai kuma da baka gane ba, kai haƙuri, zaka gane. Eh, zaka gane nan gaba wataƙila. In kuma Allah ya baka da rabon ganewa, wataƙila sai dai in mun haɗa a lahira aljanna, in labarin ya taso mu baka labarin yadda aka yi da abin da ake nufi. Amma da mun ga dama sai mu yi ma shiru. To wannan ku ne dama kuke haukakku. Mu a Alƙur'ani Allah bai hana mu mu'amala da su ba. A Alƙur'ani Allah bai hana mu mu'amala da Kiristoci ba. A Alƙur'ani Allah bai hana su ziyarce mu ba. A Alƙur'ani Allah bai hana mu mu'amala ta kyautatawa tsakaninmu da Kiristoci ba. Kuma wallahi duk wanda ka ji ya musa wannan abun ko, zaka samu ƙarya yake, shi ma yana yi. A ka taba ganin wanda ya buɗe shago, Kirista ya zo sayayya a wajen ya ce ba zai siyar ba? In ya siyar ba riba zai ci ba? Ba kashewa zai ba? To me yasa ya siyar to? Ya ci riba ya kashe. A wayoyin da suwaye suka yi ba siya ake amfani da su ba?
Dan Allah, waye buɗe Facebook? Musulmi ne? Me yasa to yake karatu a kai? Jirgin da ake ɗaukansa a tafi da shi Maka, ya je ɗakin Allah, ya ta hoto yana posting "na je Maka", waye ya aka yawo? Maganin da ake mai allura, malam, cikinsa ba zai miƙa wa Kirista ya farke cikinsa ba. Matarsa ba zai miƙa wa Kirista ya karɓa haihuwarta. Akwai mu'amala da ta kai wannan? Ya biya kuɗi, ƙwarai kuwa, a daka mai tsawa kuma ya nutsu, ce ka nutsu, ba haka ba za mu kore ka, ya nutsu kuma. Billahi lazi, ce ko ƙara ganin ka anan, ya kuma tafi. To kai kake wahalar da kanka. Dama mu Allah bai hana mu ba. Allah ya faɗa mana a Suratul Tauba: wa in ahadun minal mushrikin istajaraka fa ajirhu hatta yasma kalam Allah. In wani daga cikin mushrikai ya makwabce ka ko ya nemi ka bashi kariya, Allah ya ce to kai ma ka karɓi bakuncin sa, ka makwabce shi ko kuma ka bashi kariya. Yana ɗaukar duka wannan fasarorin. Hatta yasma kalam Allah, har ya ji maganar Allah. Summa ablighihu ma'amana, sannan ka isar da shi zuwa ga inda yake da aminci. Ƙwarai da gaske, wannan fa shine abin da Alƙur'ani yake faɗa. Kirista ya zo ya ce wallahi makwanci nake nema, ni ba ɗan ka bashi ɗakin ka ce zo ka kwanta, Alƙur'ani ya yadda. Ya nemi abinci ya ce ina jin yunwa, taimake ni, ɗauki ka bashi, Alƙur'ani ya yadda. Ƙwarai kuwa, yana cikin wata matsananciyar yunwa, rashin lafiya, taimake shi. An kawo mai hari, ba shi mafaka, ɗauke shi ka kai shi inda ka san ba za a taɓa shi ba. Ƙur'ani ya yadda. Kai kake wahalar da kanka, mu mun gane karatun. Gashi Allah yana faɗa: la yanhaakumullahu 'anil ladina lam yuqatilukum fid din. Allah bai hana ku mu'amala da wanda ba su yaƙe ku cikin addini ba. Wa lam yukhrijukum min diyarikum, basu fitar da ku daga gidajenku ba. An tabarruhum, ku daɗaɗa musu, ku yi musu kyakkyawar mu'amala, ku faranta musu. Wa tuqsitu ilayhim, ku yi musu adalci. Alqur'ani bai hana ba. Daga kaga an ce karkai, wallahi wani ne hana ka, amma ba Allah bane. In shi kake bautawa sai ka ji Allah bai hana ka ba. Mu kuma addinin nan dan Allah muke, Alqur'anin nan shi muke bi. Abinda Alqur'ani bai hana wa, ba ka da dalilin hana mu, dan ba kai muke wa addini ba. Wannan shine ka'ida. An tabarruhum, a cikin wannan an tabarruhum akwai abubuwa da yawa fa. Malam, auratayya fa Allah ya ce an yadda ku aura a cikin su ba. Al-yawma uhilla lakum at-tayyibatu wa ta'amu alladhina utul kitaba hillun lakum wa ta'amukum hillun lahum wal muhsanatu minal mu'minati wal muhsanatu minal ladhina utul kitaba. Aure, abincin su Allah ya ce ku ci. In ba kai din ma kana da annasi ko wani masuku ba. In kana da annasi ko wani masuku, to kuma wannan wani fage ne daban. Mu Alqur'ani gaba ɗaya bai hana mu wannan ba. Iyayenka fa shirka suke sa ka, Allah ya ce kar ka yi, amma bai yadda kai fara da su ba. Wanda zai sa ka shirka musulmi ne? Ya aka yi aka ce ka kyautata musu? Wa in jahadaka ala an tushrika bima laysa laka bi ilmun fala tudihuma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Kai kyakkyawar mu'amala da su a duniya. Gashi wa in jahadaka ala an tushrika bi, sun matsa ma kai shirka ne, ba sun ƙyale ka sanin adam ba, suna damun ka sai kayi shirka, abinda Allah ya fi tsana, amma ya ce ka kyakkyawar mu'amala da su. Iyaye, kwanan nan an nuna wani kashi da rai, wani ɗan yaro malam da bai wuce ka tsutsula mai bulala ka zuba mai abinci ba, yana in uwarsa ta mutu akan bid'a zuwa zai ci gaba da kasuwarsa. Jama'a, wannan fa wallahi babban al'amari ne. Ku dinga lura da makarantun da za ku sa 'ya'yanku. Wallahi in ka sake wata ran ɗanka za ka jera wannan maganar. Ka tattara 'ya'yan kari ka watsa a makarantar Izala, kana wallahi wata Islamiyya ce nan baya, a nan suke karatu, nan suke zuwa. Ai Islamiyya ce wallahi, ce Izala ce, suna karatu. A Mutu wallahi ɗanka ya ki maka sallah. A gaban mu muka ga wanda aka kai shi gaba ta tsakiyar nan, aka je aka mai tarbiyyar iskanci ya dawo, ubansa ya mutu bai mai sallah ba, bai raka shi makabarta ba, ya koma gefe ya harɗe, ana jana'izar kafiri mahaifinsa. A wannan fa abin da yake faruwa jama'a, ku tattara ƴaƴanku ku kai wa waɗannan munkiran, kullum suna ku arna ne, sun tsani alƙur'ani, sun tsani wanda yake karatun alƙur'ani, bakin ma kake karantawa ba su barka ba. Alaran ma ce ai gardi ne, me ya haɗa ka da shi? Makarancin qur'ani shi bai fassara mu balantana ka ce ya ma laifi, tilawa kawai yake saboda Allah da Annabi, shi ba wa'azi yake ba, shi ya taba ce maka arne ba. In ka ji an mangare ka ba mu muke mangara ka, shi ba ruwansa. In ka ji an faske ka mu muka faske ka, shi ana rama tilawa kawai yake, ba ruwan shi da kai. Amma shi ma ba ban shi ba, ce wannan almajiran sun cika wa mutane gari, an yi kaza, an yi kaza, ai musu allura, ai musu allura. Eh, ka gani kwanan da ba professor zato yake hayaniya, wai musabba ba kwangila aka karbo musabba ba. Kawai dan kai ta kare ne an haife ka a can shikenan, to ka zo ka tambayi na nan mana. In kai a can aka haife ka, babanka ina aka haife shi, ka tambaye shi mana, da aka haife shi bai gana musabba ba. Kawai saboda an shaƙa ma guba shikenan sai ka zo ka zama virus ka da ba al'ummar musulmai. Da ai ga buga ka billahi lazi maganin bakin biri karan maguzawa. Duk wani munkiri da ya leko kai mu daka mai wawa yanzu na billahi lazi mu daka mai wawa a ilmance da kansa zai gudu ya labe can yana auro zagi yana ku rabu da su kan ku saurare su. Ai da ka ce ka saurare ka san mu ba sa'annin ka ba ne ai. Wannan fa shine abin da suke yi. Mu alqur'ani bai hana mu wannan ba, ya ce wa sahibu ma fi dunya ma'rufa. Kai akwai inda ana cikin fadan ma Allah ya ce wa in janahu lisalmi fajna laha. Kai akwai inda ma Allah ya ce wala taqulu liman alqa ilaykum salama lasta mu'minan tabtaguna aradal hayati dunya. Allah ya ce in ya nemi sulhun ba kai ba ma to kai duniya kake nema ba lahira ba. Ana fadan an zara makamin, an yi kashe-kashen, an yi duk abin da aka yi, an kwashe ganima, an kama bayi, an yi komai. Allah ya ce in aka ce ai sulhun ku yi, saboda dama manufar ba faɗan ba ne, dalilai ne suke kawowa. Mu ba irin ka ba ne, a littafin ka ne aka ce in an haɗu da Bayahude ko Nasara Kirista a bangaje shi. Ga littafin nan, ai ka san ba makon mu sai da me? Sai da zakara. Gashi nan Sahihu Muslim. A cikin Sahihu Muslim yana nan a hadisi na 2167. Ga hadisin nan suka ce wai annabi ya ce, Abu Hurairah ne wace anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam qal la tabda'u al-yahuda wan nasara bis salam. Kar ku yadda wai ku wa yahudu ko nasara sallama. Shi yasa zaka ga mutum da zabgegen gemu ya datse wando ya zo ya ganka ya wani ɓata rai ya ɗauke kai ba zai maka sallama ba. Wannan hadisin ne ya hana shi. Maƙiyin Allah, maƙiyin manzon Allah. An kera wa annabi ƙarya ka ara ka yafa. Ka ce salafus salih ko musan ƙarya kake. To ga hadisin da ya hana shi ya maka sallama nan. La tabda'u al-yahuda wan nasara bi salam fa idza laqitum ahadahum fi tariqin fafaruhu ila adhiqi. Kai mai mummunar bangaza sai ya kibe can ila adyaqihi, irin tankadar da sai ya jita haka kawai daga haɗuwa a hanya ba. To ka ce yanzu za a daina kiliya a motoci kenan. To ya taho a mota, ka taho a mota, ya za a yi kina an ce gaban gaje shi. Ya taho a cikin bullet proof, kai ka taho a kurkura. In ka dake ta mata ka ce za ta nome wallahi. Yanzu kana tukin jirgin sama sai za ku kiliya da Kirista, dole ka bi shi kokara kenan duk jama'a da kare ko. Wannan rashin basira da yawa yake daga haɗuwa a hanya. In a ƙasa kake, to kaga wannan tambaya ce mai kyau, malam Isa ka yi tambaya. An ce ka bangaje shi, in yana mota kana ƙasa da me za ka bangaje shi? Kuma motar ma da yawa su suka yi ba. Shi fa in yana so ka mutu feshi kawai zai ma. Ko Ya zubo maka abincin ka cika mutu. Rayuwar mu musulmai, cikin kaso 180 wallahi a hannunsu take. Har wannan shadda da kake gani, na sa shadda, na sa farar shadda, ya sa su suka yi ta. Kayan karatun su suka yi, injin da aka buga ma littafin su suka yi, fanka da esin da kake sha a gidanka su suka yi, shinkafar da ka fi so su suka yi, ruwan da ka fi so su suka yi. Duk an miƙe gaba malam, an kashe wa mutane zuciya da karatun ta'addanci. Kaga profesa malam ana ta zuga shi, ai profesa ne yayi dagaje dagaje malam, ko kwankwalati ko tsinken sa kace ba zai iya kira ba. Ai allama kenan, allama ya haddace hadisi dubu kaza, wai sa shi? Kawo min hadisin da ya ce a haddace hadisi. Ha? Kai malam, ƙarya da renin wayo. Wani aka yi ma ƙarya to a baka ba sai kuma an rena maka wayo. Ai ya kamata a yi ma ɗaya ko? In aka rena ma wayo to ka a yi ma ƙarya, in kuma an ma ƙarya to ka a rena ma wayo. Amma a haɗa ma ƙarya da renin wayo, ai abin yayi yawa. Ga mari ga sun ka jaka. To wannan kenan. Wannan hadisin ku ne, mu ba ma aiki da shi. Wannan hadisin na Sahihu Muslim ba mu yarda da shi ba. Wannan Sahihu Muslim din, hadisin nan, maganar abin da zai kirista kan hanya, ƙarya kuke, ba annabi ne ya faɗa, ba mu yarda da shi ba. Ku ɗau littafin ku guje da abin ku, ba ma so, ba za mu yarda ba. Ƙwarai kuwa. Bayan haka sun kawo hadisi a cikin Sahihul Bukhari, shi ma aka ce wai wanda ya canja addinin shi ko kashe shi. Yana nan a cikin Sahihul Bukhari, ga Sahihul Bukhari hadisi na 3017. Hadisi na nawa? 3017. Gashi nan ya ce wai man baddala dinahu faqatuluhu. Eh, yana canja addini ku kashe shi. A to ina maganar innal ladina amanu thumma kafaru thumma amanu thumma kafaru thumma zidadu kufran? To in an kashe shi aka samu thumma amanu thumma kafaru thumma zidadu kufran kuma. Ai tun thumma amanu thumma kafaru za ai shikenan an gama magana. Innal ladina amanu thumma kafaru, ai shikenan. In ana kisa ko? Amma saboda ba kisa ne aka samu thumma amanu thumma kafaru thumma zidadu kufran, saboda ba kisan ne ai. Ka san saboda tsabar renin wayo, ita la ikraha fi dini ma cewa suka yi hadisi ne ya shafe ta, ba fa aya ba. Ka je ka duba cikin Alkifaya fi ilmin riwaya na Khatibul Bagdadi, wai hadisi ne ya shafe la ikraha fi dini. Wallahi malam, shi yasa shehul hadis ya burge ni wani lokaci, Sheikh Bazullah Sheikh Nasir Kabara ya ce tun da ya ji labarin aka ce wai hadisi na shafe aya, ya ce ya riƙa bibiya ya ga a cikin malaman hadisi wa'anne ne suka yarda da wannan maganar, ya daina yarda da hadisinsu. Eh, duk wanda ya kawo wannan maganar to so yake ya gano shi ya daina yarda da duk abin da ya faɗa, tunda ya yarda hadisi zai shafe aya. Kaga wannan aya kyauta ko? Shehul hadisi kenan, Allah ya kara mai lafiya. Ba sa professor zato ba ne a ɓangaren hadisi, ba tsaran shi ba ne, su sun sani. Karatun da mahaifinsa ya karantar gidan Shehu Malam Nasiru Kabara ya fi karatun da jami'ar Madina ta koyar. Su ma sun sani, ba tsaran su ba ne ba. Da saboda haka wannan hadisi ba mai yarda da shi ba. Sana hadisin maganar man badala dinahu faqatulu, wai to ina maganar lakum dinukum waliya din ne? Eh, lakum dinukum waliya din wai tana ina? Ina lana a'maluna wa lakum a'malukum? Ina maganar man yartadi minkum an dinihi fa sawfa yati Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu azillatin 'alal mu'minina azillatin 'alal kafirin? Ina maganar ta? Kawai saboda kun samu waje makiya Allah sai karerai iri iri, kun raina kowa. To Allah ya taimake mu an gano ku, asirin ku ya tono. Man badala dinahu faqatuluhu ba mai yarda da shi ba. Maganar umirtu an uqatila nasa shi ma ba mai yarda da shi ba. Gashi nan shi ma a cikin Bukhari. Eh, Yana nan a cikin Bukhari. Wa umirtu an uqatila nasa. Haka kawai fa aka ce wai annabi ne ya faɗa. Hadisi na 25. Malam, ka san mutanen nan akwai koda ƙarya. Billahi lazi sun goge. Mun taɓa muna magana da wani. Ka ce ka karyata hadisai baka yarda da su ba, na ce a to laifi ne, ai ba ni ne farko ba. Su da kansu malaman hadisin ba, sharaɗin Bukhari fa ba shine sharaɗin Muslim ba. Sharaɗin Tirmidhi fa ba shine na Abu Dawuda ba. Zan iya cewa wannan hadisin sahihi ne, shi ya ce hasani ne. Zan ce hasani ne, ya ce sahihun li ghairihi ne. Zan iya cewa wannan hadisin sahihi, wani fa ya ce da'ifi ne, shi bai yarda da shi ba. Zaɓa fa suke saboda ba annabi ne ya sa su ba Allah ba. Na ce to ka karanta cewa Maliku ya tattara hadisi 100,000 ya dinga watsarwa? Ya ce eh. Na ce to yawan hadisan da Maliku ya watsar, ni in ka tattara wanda na watsar ma ba su kai su yawa ba. A hadisi nawa ne a Bukhari? Bai kai 10,000 ba. Nawa ne a Muslim? Bai kai ba. In ka tattara su duka, wannan hadisin 99,000 da wani abu da Maliku ya watsar, wallahi wannan ba su kai su ba. Kuma dama ɗan gidan Gumi ya gaya musu, ya ce a ciki ne waɗannan suka ɗebo. A cikin wanda Maliku ya watsar waɗannan suka ɗebo. Na bola ne suka kwaso. Suka tattare, bolan Maliku ce. Bukhari bolan Maliku ce. Muslim daga bolan Maliku ya ɗebo. Abu Dawuda ya ɗebo ne daga bolar Maliku. Tirmidhi daga bolan Maliku ya ɗiba. Ibn Majah ya ɗebo daga bolan Maliku ne. Haka haka, kar ka ɗauka wani ƙoƙari cikin bolan Maliku, kamar kai ne ka watsar da shara ba wani bola ya zo ya ɗiba. Kawai iya abin da aka yi kenan. Kai ka ɗauka wani abu aka yi. Iya abin da aka yi kenan a hadisi. Sannan bayan haka akwai gabotar munkirai na Rijiyar Zaki. Eh, ana zuga shi, ai masanin shari'a ne, ya san kaza, ya san kaza. Sai gashi ya zo ya saki baki. Ba ayar da ta ce a so annabi. Sai gashi yana ta wanke kanshi, ya wanke da soso, ya wanke da sabulu, ya wanke da ruwa, yanzu har ya zo yana wankewa da kashi. Yanzu da kashi yake wanke kansa. Ya ƙi wankuwa, sai ya gama wankewa sai ya gane bai wankuwa, sai ya ƙara dawowa. Wai wanda ya sa 500,000 ya kasa bayarwa, wai kuma shine yanzu zai sa miliyan 5. Wai tunda na gano mai kuɗi ne, ashe ka gane? Eh, yanzu na sa mai miliyan 5 tunda na gano mai kuɗi ne. Ai da ma shehun kwarkwata ma 18 ya shigo aka tura shi bango, ai tsinci kanshi a wannan halin ko? Kai ma ka shigo, ko ka fita ko ka gane kuranka. Billahi lazi. Ba a shige wa Qur'ani hanci da kudindine a zauna lafiya. Maganar ka ce wai aka maka ayar da ta ce a so annabi, ma farko ma mu ba dan kai muke kawo ba, dan in dan kai ne mu ba za mu kawo maka ba. Me ya rabu da kai? Ni fa ko da ayar da kuka ji na kawo, ni ba da dan izala nake ba, ni dama ba ma na so ya gane. In dai dan izala ne ko wani munkiri mai ƙarya sunna ko, ni wallahi in ya ce bai fahimce ni ba ma na fi jin daɗi, dan na san kataballahu ala qulubihim ne wa ala samihim wa ala absarihim gishawa. Shi Allah bai yi shi dan ya gane ba. Wala qad zara'ana li jahannama kathiran min al-jinni wa lahum qulubun la yafqahuna biha wa lahum a'yunun la yubsiruna biha wa lahum adhanun la yasma'una ulaika kalan'ami bal hum adall ulaika humul ghafilun. Ni ba na kawo dan izala aya dan ya gane. Da ruwana da shi wallahi, in ka ga ya gane dan kanshi. Arewa ruwana da shi. Kai, rashin soyayyar annabi yana mai da mutum kafiri. Alqur'ani Allah ya ce man kana aduwwan lillahi wa mala'ikatihi wa rusulihi, annabi ya shiga ko bai shiga ba? Wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirina. Wanda ya zama makiyin Allah. Da Allah menene kishiyar masoyi? Maki. Wa mala'ikatihi, da mala'ikun Allah, wa rusulihi, manzannin Allah, annabi yana ciki ko ba ciki? Wa Jibrila wa Mika'ila fa inna Allaha aduwwun lil kafirin, aka buga ba ƙauna sa gurin. Ko iya wannan ce bata isa ba? Ina wa in tazahara alayhi fa inna Allaha huwa wa Jibril wa salihul, duk wani mutumin kirki yana son manzon Allah. Ina annabi aula bil mu'minina min anfusihim wa azwajuhu ummahatuhum.
Ina magana qul in kana aba'ukum wa abana'ukum wa ikhwanukum wa azwajukum wa ashiratukum, sai da aka tattaro komai naka, wa amwalun liqtarabtumuha. Ka duba tsakanin ɗan adam da kuɗi kamar zai fusgo. Wa tijaratun takshawna kasadaha wa masakin taradawnaha, Allah ya ce ahabba ilaykum min Allahi wa rasulihi wa jihadin fi sabilihi, to fatarabbasu. Ko dan adam ne ya ce maka haka, kace to ka saurare ni, ba dai haka kace ba, ni kai wa kaza, eh to ka jira ni. Ya za ku da shi wanda danginsa ma aka wajabta muku son su? Qul la as'alukum alaihi ajran illa al-mawaddata fil qurba. Wajibi ne kaso. Shi yasa daga mafi mune abin da munkirai suka tsinci kansu a ciki, duk inda aka ce ga sharifi, wallahi yan izala haushinsa suke ji. Ku lura da wannan da kyau, duk inda sharifi yake jinin manzon Allah, yan izala haushinsa suke ji. In dai kai sharifi ne, yan izala suna jin haushinka. Na ba ku wannan assignment din, ku bincika duk inda kuke, duk inda wani sharifi yake, wallahi yan izala wannan munkiran masu ƙarya suna haushin sharifai suke ji. Ba kai musu komai ba, kawai kai jinin manzon Allah ne, eh dama maulan shi ne ya datse wa jikan annabi kai, saboda haka so yake shi ma ya dabbaka sunna. Eh, so yake ya dabbaka sunna. In an ce Muawiya, a ce radiyallahu anhu, Yazidu radiyallahu anhu, an ce fa shi ya datse kan jikan annabi. Amma da ana radiyallahu anhu, ai ana as-sahabatu kulluhum udulun. Ba hadisi ba ne, iskanci ne kawai wannan din shi ba. Ba aya ba ne, ba ma hadisi ba ne, iskanci ne kawai. As-sahabatu kulluhum udulun, in ji wa? A wanda ya datse kan jikan annabi, ka ce mun wayin ce radiyallahu anhu, ba za a faɗa ba. Maƙiya Allah, maƙiya manzon Allah. Saboda haka aiwa ba da bainana wa bainakum al-abadatu wal baghdau abadan hatta tu'minu billahi wahdahu. Wannan wankin kwakwalwar da ake muku sai ta wanku tukunna, in ma za mu yi shawara shigo da ku. Wallahi ladai ba ku cikin Muhammadawa, ba ku cikin Muhammadawa, sai mun wanke muku ƙwaƙwalwa mun ga kun cancanta a shigo da ku, sannan mu fara tunani. A magana kuna ta hayaniya, ai kaza, wai waye gaya maka kai hujjar da kai muke? Waye gaya ma muna so ka yadda mu musulmai ne? Waye gaya ma muna so mu burge ka? Waye gaya ma muna so sai ka gamsu? Duk ma da ta Qur'anin Najeriya sun tsine muku albarka, haka kuke so ku gama lafiya? Eh, billahi lazi, wannan gwanayen duk mahaddata Qur'anin nan wala sun tsine wa yan izalan nan albarka. Wanda suka yaudara ma suka ɗauka tun duniya na kwance, ana ramman da muryarsa izala ta yi suna, je ka ga halin da yake ciki yanzu, ka je ga halin da yake ciki. Na taɓa gaya wani malami, na ce mai in dai ka taɓa almajirci ka haddace Qur'ani, na ce wallahi ko ka shiga izala har ka mutu ɗan izala ba zai daina jin haushin ka ba. Ko ka shiga bai yadda da kai ba, kuma ko ka shiga yana jin haushin ka, kuma ba za su taɓa bari ka kama wata kyakkyawar dama ba. Duk inda ka kama sai sun buge hannunka, duk juyi sai an ce gardi ne ba. Ya ce haka ne, ya ce haka ne. Ce shi yasa wani abokin mu kwanan suka sauke shi daga limanci, na ce ai saura kai. Billahi lazi ba sa taɓa daina jin haushinka in dai ka taɓa dafa allo ko iskan cewa kai, to suna jin haushinka. Wala tana ka haddace Qur'ani, ya tabbatar kana cikin wanda ba za ka yarda a jirkita Qur'ani ba, ai ka shiga uku. Kana cikin wanda in aka sako a sheku washe katu izazana ya za ka yi kurne? Eh, kan me da can me ma baka yarda a haɗe ba, a tilawa ma sai ka raba. Kana tilawa ma zai ji ka ka datsa su wajen caka faɗi ca dai yana jin ka, ai baka isa wallahi sai kun yi gaba da shi. Ka tsare Qur'anin ku zauna lafiya kai da dan izala, ai ba zai yi ba. Shi yasa daga abin da zaka hutar da ranka Shine ka daina tunanin zaka burge su, ka fita harkar su, ka yi harkar gabanka, ka daina shakkar su, ka yi duk abin da zaka yi a gaban su, ko me za su yi su. In dan uwanka ne ma kana raba raba ka gaina ma a sha ruwan tsuntsaye, datse shi, ka yi harkar gabanka. Ba dai illa iyaka ya ce ai an yi taro a gidansu ban je ba, shi yasa ne yanzu ba ruwana da shi, saboda shi bai damu da sunna ba, za a yi sunna ba, ba ruwanmu da kai. Zai kai sunnar ka ta ƙarya. Shi yasa muke karatu mai taken sunna ko fitina. Ba na tsantsagwaran fitina ne. Wata ran za mu zo mi wa Ibnu Taymiyya tatata a gurin nan, za ku ga yadda ya dinga cewa a kashe bayin Allah. Kawai magana zai kawo, zai ce wa illa qutila, in ba haka ba a kashe shi. Haka kawai bai halitta ba. Kawai kungumurgin katon katilan makatulan tuzuru, haka kawai. Kawai kare rayuwarka a birnin ka zo kana halatta jinin mutane. Ai shi yasa har yanzu a cikin alƙuru duriya, in na zo inda aka yi mai duka ina jin daɗi a Misra. Ka san ina taɓa baku labarin aka zane Ibnu Taymiyya a Misra ko? Nake jin daɗi. Wannan yana daga dalilin da yasa Allah nake son littafin, na kasa rabuwa da shi. Zane Ibnu Taymiyya da aka yi a Misra. Kaga ai babban abun farin ciki ne wannan. Ya ishe su da mutuna. Suka gama zane shi, ƙarshe suka ce ai ba su san shi ba ne. Wani suke nema suka zane shi. Da Allah ya sa mu dace. Za mu zo ma mu karanta nasiha da wato nasiha ta Zahabi da yawa Ibnu Taymiyya akan kare hadisai. Yana kare hadisai ba Ibnu Taymiyya yana kare hadisai, har Zahabi abokinsa yake mai nasiha akan kare hadisai. Ba mu kare ba kare hadisi ba, ƙarya suke, shi ba kare hadisi Ibnu. Kuma ba ku ga wancan kabarin shi kwanan nan ba, ana zuwa ana neman albarka a kabarin Ibnu Taymiyya. Bautawa suna bautawa kabarin Ibnu Taymiyya. Ba ga wancan ba kwanan nan da kabarin Ibnu Kathir ko da Ibnu al-Qayyim. Sun ce gini haramun ne, sun gine. Malam, tsabar dakikanci. Ai abin da mutum a masallaci haramun ne. Masallacin Annabi ba a nan raudarsa take ciki ba, a ciki annabin yake Arfa ba. Wallahi mutanen nan malam, yanda ka san wai da me suke tunani ne, da hanci suke tunani ne ko da me? To kun taro kuma kun samu, kun tara kun samu. Dan kwana biyu rashin zama ya mana yawa, amma akwai abubuwa. Za mu zo mu refreshing karatun, za a yi refreshing abubuwa. Ba sanyi muka yi ba, abubuwa ne suka yi yawa, amma mun fara saita abubuwa, za mu dawo a ƙara refreshing. Akwai abubuwa suna da mun tara. Saboda haka zan dakata a nan saboda yanayin lokaci. Na ga lokaci ya tafi, zan dakata a nan. Ina ga yanzu Malam Muhammad ne zai dan taba mana abin da ya taba, shikenan mu zo mu nannaɗe mu yi addu'a insha Allah. Na'am.